Turƙashi yadda zaɓen Doguwa Tudun Wada ya zo da abubuwan ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Yadda abin nan da ake cewa wai wato ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na Majalisar Tarayyar Najeriya, da ya yi nasarar cinye zaɓen Doguwa Tudun Wada kamar da yadda tun a farko dama aka ayyana shi. Sai dai kuma bayan ayyana Alhassan Ado Doguwa a wancan lokaci, inda aka samu saɓani, baturen zaɓen ya tabbatar da cewa ai a tursasa shi aka yi a wancan sanar da sakamakon zaɓe. Wanda hakan ya sa hukumar zaɓe ta ƙasa ta rushe wannan zaɓe kuma ta mai da zaɓen inconclusive. Sai dai kuma bayan dawowa aka ƙara buga wannan zaɓe, kuma tuni Alhassan Ado Doguwa shine dai ya nasara a karo na biyu. Sannan kuma an zargi Alhassan Ado Doguwa da tada hayaniya da kuma jagoranta ƙona ofishin jam'iyyar wato APC ɗin, wato wani ma'ana jam'iyyar NNPP da ke Doguwa Tudun Wada ɗin. Wanda kuma hakan kusan shine abu wanda ya fi jan hankalin mutane ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mu dora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Ya zuwa yanzu dai Alhassan Ado Doguwa shine ya lashe wannan zaɓe wato a jihar Kano, kuma a local government ɗin Doguwa Tudun Wada. Ba zuwa yanzu kuma ana sa ran ma Alhassan Ado Doguwa zai ci gaba da aikinsa. Mutane da dama da yake ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da yadda mutane suka yi wa Alhassan Ado ruwan ƙuri'u a wannan mazaɓa ta Doguwa Tudun Wada, duk da ƙalubale da kuma shari'ar da ke jiran Alhassan Ado Doguwar. Hakan ya ba mutane matuƙar mamaki ƙwarai da gaske. Ya zuwa yanzu za a ci gaba da wato ganin yadda za ta kasance tsakanin wato shari'a da kuma Alhassan Ado Doguwar, duba da yadda shari'ar da ke jiransa a gaban kotu ta wancan wato ƙona ofishin jam'iyyar NNPP har ma wasu mutane suka rasa rayukansu. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda al'umma suka yi wa Alhassan Ado Doguwa ruwan ƙuri'u duk da ƙalubalen da ke gabansa. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.